Sai ya mace. Ciwon ya mace. Sai ya mace. Ciwon ya mace. Sai ya mace. Ya mace. Ya mace. Ciwon ya mace. Ciwon ya mace. Na ya mace ne. Sai ya mace. Haka ne. Ciwon ya mace. Sai ya mace. Sai ya mace. Haka ne. Ciwon ya mace. Sai ya mace. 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 Ya mace. Ya mace. Ciwon ya mace. Ciwon ya mace. Na ya mace ne. Sai ya mace. Haka ne. Ciwon ya mace. Sai ya mace.
Yaudara ce, kishi ne, baƙin hali ne, ko ko tsananin 'yar tafiyar ciyawa? Hana ruwa gudu ne ko ko ƙadangarwar bakin tulu ce? Kamfanin shirin fina-finan Hausa Saira Movies suka kawo muku wani shiri mai ƙwari da shi. Tafa da gabatar muku da Maryam Muhammad, sabuwar fitar bayyana cikin mata. Malika, Malika, Malika.
Sunana Malika.
Ƙarya kike yi, bakar munafuka, makira algugu. Ramin kura sai 'ya'yanta.
Da sannu akuya ke shiga ramin kura ta cita da yaƙi. Amma ta ke ba komai bace face sauna, shashasha, sakarya da baki da ajin da zan haɗa jikina da ke.
Malika.
Malika.
A cikin shirin Malika an gwabza hayyatar mai hayyata. Soyayya tsuntsuwa ce takan iya kaɗa fuka-fukanta sai ina, sai cikin kallon ku ku gane tukunyar da ta yi sha'awar shigewa. Malika, Malika,
Malika, Malika, Malika. Malika ki tausaya, Malika mai muka yi miki ne? Kin sa kukan zuciya, kin samu kukan idaniya. Daure ki tausaya Malika, daure ki tausaya. Ya sanya ni da raina, Malika zan so ki bar ni na huta. Kin tada hankalina, kuma kin tada hankalin matata. Zan so ki sa salama a cikin zuciya ki fita mugunta. Malika ne ki bani, dan abin da ya wuce ba zai dawo ba.
Kai ne ka damu kanka, ni Malika ba zan yi ma komai ba. Da sannu za ka gane, manufata ni da kai ba gaba.
Malika.
Ni murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya.
Alhaji, idan mafarki kake yi ka farka, don wallahi ba za ta sabu ba wankan kuturu da sabulu.
Hargagin damisa bai isa ya razana 'ya'yansa kunya ba.
Idan ya ga dama ya tsaya ruwansa, idan ya tafi duk ɗaya mamaci ya kare.
Malika, Malika. Birgimar hankaka, ku juyo ku gane salanta.
Sha sha sha.
Malika shirin ya hautsi ne da husuma. Kuma ku gane mana gashi nan.
Ni kuturar uwa ce, zama da ni dole. Kabewar kanka bari bakin cikin mai taushe. Yarinya ana babbakan giwa wa zai je kaurin zomo. Ni na fi ƙarfin yin sai dai in yi da jatuminki.
A tashi ana mai da bayani, a tafa a farko, a yi shewa a tsakiya, a shiga turakar ƙauna a ƙarshensa. Malika, Malika.
Ke dakata kin ji? Yi mun shiru. Na gaji da irin wa'annan baƙaƙen al'adun da ke nema ki tsira a cikin gidan nan. Kin gane? Ina Hafsa?
Gata.
Malika, Malika. Shiryawa Nazifi Asnani, jagoran shirin Usman Ma'azu, ba da umarnin shirin Aminu Sani. Malika, duka haka fa a cikinsa ne yake mai dama. Malika na nan fitowa.
Nigerians today, I want to talk. I want to yarn. I want to vibrate.
For justice to prevail, one has to be proved innocent. He was a hardworking Student from a low-class family.
Wallahi da ban taimake ki ba.
She was arrogant and from a very influential family.
Kar ka yaudari kanka, dan ni ban buƙaci taimako daga gare ka ba.
They strike a chord as he attempts helping her, but it turned out to be a disaster as he fell into a trap. And had no one to free him from the clutches of the law.
Damar banza na damar wofi. Ni ne ya kamata in yi nadama da na taimakawa azzaluma fitili irinki.
Wannan ai zalunci ne.
Ke! Kina da hankali kuwa?
Ga fili ga mai doki, mun yi nisa ba ma jin kira. Alkawar muka yi wa juna, rabuwa ba za mu iya ba.
Alhamdu na gode Allah, ga mijina na kishina.
Zancen ki a yau kika furta, wata rana kan da ki mance. Dan adam da akwai shi da alkawar, wata rana kuma ya mance. Tunatarwa ce nake miki, dan Allah kan da ki kauce.
Har ka sa na ji kunya, gashi har ban san kallon ka. Ba wani bayan ka mijina, zan so da ka bar yin shakka. Kar ka manta aljanna ta ina biyo ka tana kafarka. Mai zai sa in saba maka mijina, ba zan iya ba.
Yanzu ne zan yi amfani da duk abin da nake ci.
To bismillah, ai ga fili ga mai doki.
Saura su kuwa.
Saira Movies presents the courtroom drama of the year, Ga Fili Ga Mai Doki. A couple of barristers married to each other, living happily, had to serve as the prosecuting and opposing lawyer, respectively. As barristers, she was confident and he was sure of himself. Now, who wins the battle in the courts?
Malam Lukman, ya kake kallon wanda ya cuci mace?
Ina kallon sa a matsayin mutum mara tausayi, mara imani.
Objection, mai girma mai shari'a.
Oh my God.
Ga Fili Ga Mai Doki.
Ina dalilin gafarta miki? Azzaluma ce ki. Ba ruwanki da damuwar kowa sai taki.
Duk yadda ka lissafa ni, haka nake.
An Ali Gumzak movie produced by Nazifi Asnanic, screenplay by Ibrahim Y. Birniwa, story and directed by the eloquent director Amin Saira. Ga Fili Ga Mai Doki, marketed and distributed by Rainbow Cities, number 1 Aliyu Akilu Road, Gusau, Zamfara.
Ina kika je tun jiya har yanzu baki dawo ba a gida? Ki zo gida gida ba.
Kuma me aka yi wa anti Larai take kuka?
Ban sani ba.
Mama, kin ce ba dukan ta kika ba, kuma me yasa take kuka?
San me yasa take kuka. Kin gane ko?
Larai, wai menene yake faruwa? Kwata-kwata kin kasa sakewa. Me yake damun ki ne? Kuma bari ki ji in gaya miki, akwai wani abu da ke tsakaninku da anti. Kuma na tambaye ta bata gaya mun komai, kuma ke ma na zo na tambaye kin ce mun ba komai. Wai menene yake faruwa?
Ba komai.
To na ji ba komai, a ina kika kwana?
Gidan Suwaiba.
To ƙarya kike. Domin na kira ta a waya, an kira ta a waya, ta ce baki kwana gidansu ba. A ina kika je?
Ke wai ke Allah kin zo kin sani a gaba kina ta tambaya ta, ke uwata ce? Kina ta tambaya ta, kin damu mutane da tambaya kawai, ana gaya miki kina ce mutane kin damu mutane.
Larai, to ina gaya miki ki bi a hankali saboda kin san halin anti ba daɗi ne da ita ba. Ni dai na gaya miki bi duniya a hankali.
To sai me? Da Allah ki daina min irin wannan ba. Ba na so na gaya miki ko? Ki cika mutane da tambayar mutane dole ne sai kin san abin da yake faruwa. Kin haɗin abin da ƙarfin da faruwa.
Kin san me yake burge ni da ke? Ni fa ba komai ba ne. Kawai buri na kullum kawai in gani tare da ke. Ba don komai ba. Wato Hafsa, a koda yaushe ina tare da ke ina jin wani daɗi sosai. Kin gane? Abin da ma yake burge ni da ke shine irin bafun da kike ɗauka. Oh, in na ganki. Wallahi tallahi ka ita. In tambaye ki, za ki iya gaya mu muna tare da ke me kike ji? Ki magana mana.
Ka san me yake burge ni da kai? Irin wankan da kake ɗauka ni in na ganka gaba ɗaya sai in dinga gudu.
Wow, na sani ai.
Waye kai?
Na zo wajen Hafsat.
Ita ce ta kira ka ko kai ka zo da kanka?
Jos ita ce kawai yanzu.
Ka san me nake so da kai? Kaga yau ne rana ta farko kada wulaƙanta ka a gaban ta, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Amma ka duba tsarinka. Tsarinka bai daidai da waɗanda za su dinga zuwa gurin wata yarinyar ba. Kada ka sake zuwa da yau.
Gane.
Larai. Ce ki ɗauki yarinyar ki kwashe kayan ki wanke. Me kika yi? Tambayan ki nake yi. Eh? So nake na fita, zo ki wuce ki je ki ɗauko.
Dan Allah ki haƙuri.
To, ba ta yarinyar ta kai makaranta, in ya so ke ki je ki haɗa kayan wankin sai ki wanke. Ki kai ta makaranta to. Gashi. Ki kwashe kayan wanki. Ki wanke don Allah kwanukan nan a wanke su. Ni ma zan fita yanzu kuma zan dawo. Da Allah ki gyaggyara gidan, duk abin da kika san ya dace da zaki a gidan ki kafin na dawo, dan Allah ki wanke kwanukan nan. Kin ji ko? Dan Allah ki dafa abinci nan ki gyaggyara komai. Ni ma ba daɗewa zan yi ba yanzu da Allah ya yarda.
Ashe baka ji maganar da nake gaya maka ba? Ashe baka da mutunci. Na gaya ma baka ji ba shine kake ɗauko ta kana kai ba? Eh? Kwarai za ka yi bayani.
Bala? Me yasa kuma yanzu ba kwa zuwa ƙofar gidana ku buga ƙwallon? Me hana ku zuwa ku buga ƙwallo kuma yanzu?
Bayan zagin da kika yi mana rannan, ni da na je gida ma babata ta ce in na ganki kar na ƙara yi miki magana.
Yi haƙuri.
Ai nan ba ƙofar gidanki ba ne.
Yi haƙuri mana, ai ɓacin rai ne kun ci, ai ba zan ƙara ba yanzu ma in kun ga dama. Ko falo na ma kuna iya zuwa ku buga, ba wani abu ai.
Ba za mu je ba. Ai dan kin ga nan ba ƙofar gidanki ba ne ko?
Ni yanzu ma ko falo na ma ku ga dama, kai ni hakan gadon ma ku je ku buga. Wallahi ba zan jawo shi ba, sai dame ni ba, ku yi haƙuri.
Mu ba za mu je ba.
Ko da ne muku haka ma ɓacin rai ne. Raina ne ya ɓaci shi yasa ne haka. Ku yi haƙuri, ku yafe mu. Kun ji? Ku yi haƙuri dan Allah. Yanzu daga yanzu kuna son ku ƙwallon ku je ko cikin ɗaki na ma ku je ku buga ƙwallon, ba matsala. Ko cikin ɗaki har kan gado ma ku buga.
Ciwon ya mace, ciwon ya mace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. Yau sannu. Na wuni.
Lafiya lau.
Ya kasuwan dai?
Lafiya lau.
Ina fatan dai ba matsala.
Lafiya lau, ba komai.
Sannu.
A dama wannan lissafin na wannan satin na haɗa da na satin da ya shuɗe. To gaba ɗaya da na haɗa na rubuta wajen an yi aiki.
Kaga manaja, ka bar wannan zancen lissafin ne. Wallahi ba zan iya saurara ba, ka bari in na natsu zan neme ka sai ka yi min bayani.
Amma hajiya, lafiya kuwa?
Lafiya. Ka san sha'anin rayuwa. Ɗan adam ajizi ne.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Sannun ku da aiki.
Ah, sannu.
Kina nan kuwa? Kwana biyu ba ki zuwa shago, me ya faru?
Wallahi lafiya anti, muna ta shirye-shiryen biki ne.
Da fatan dai in dai an yi bikin dai ba za dai ka hana ta dai zuwa shago ba ko?
A za ta ci gaba da zuwa.
Ana sa halin kaka zo ka ce kuma ni kuma a zo a ban mu da aiki.
A za ta ci gaba da zuwa aikin ta.
Yanzu ma naki ne muka kawo miki.
Allah nuna mana lallai.
Lallai abin ya yi. Magana ji? A'a. Kin ga ras da su. Allah ya taimake su wallahi. Kuma Allah ya kawo namu. Allah ya sa mu dace. Za ku koma?
Za mu koma.
To ku gaida gida. Sai mun zo ko? Sai an jima.
Wato Suwaiba, kar ki yi mamakin gani na. Domin abubuwa ne suke tattare da ni na zo a kansu. Ya kamata kwantar da hankalinki ki natsu ki ban hankalinki domin in gaya miki abin da ya kama ni. Ba komai ba ne, na zo ne akan maganar mahaifiyata, akan irin abubuwan da ta miki. Ta yi nadama a yanzu. Ta nuna abubuwan da ta miki ba su dace ba. Akan sanadiyar hana auren ki ta zama sanadi.
Aure na. Kina nufin hajiyarku ce ta wargaza min aure?
Haka ne ma, shi yasa na tattaku na zo gidanku domin ta nuna min cewa ita ba za ta iya haɗa ido da ke ba. Shi yasa ta turo ni domin in nemo mata gafara a gurinki. Dan Allah dan Annabi, ki yi haƙuri. Kin san Allah ma mu ne masa lafi yafi mana. Dan Allah dan Annabi ki yafe mata.
Shi kenan Baraka. Ba komai, na yafe mata har ga Allah.
Alhamdulillah. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Ni zan tafi. Ki yi haƙuri, kar ki damu. Ki cire komai a ranki dan Allah.
Ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ciwon.
Yanzu me kuma ya kawo ka ne?
Ya kina magana idan haka? Wannan zuwan ki ne ai. Na ga anti bata nan.
Amma ai ka san matsalar da muke ciki, fi sabilillahi me zai saka zo?
To amma banda abinki wanda ke kawo matsala baya nan. Let's go, haba.
Dan Allah ni dai ka yi haƙuri ka tafi. Dan Allah.
Baby. Baby.
Hafsa, abin da ya sa kika ga na zo har gida na same ki. Wallahi kwata-kwata wannan mutumin da kike mu'amala da shi bai dace da ke ba. Kin gani mutum kina kallon su kin ga kalar ɗan iska, Hafsa. A kina tafiya ana faɗan cewa wannan mutumin bai dace da ke ba. Kin gani a mazauni na na masoyiyarki dole in zo in same ki in gaya miki. Saboda kwata-kwata ni bai dace da ke ba, dan Allah ki rabu da shi.
Kin ga dalla malama ki mun shiru. Wannan wani irin zance ne? Ke waye bai san abin da yake ba? Duk abin da yake kira kuma a zuwa a gaya mana ne?
Ni? Haba Hafsa, ki duba fa ki ga mutumin nan yanda yake tafiya. Wandan sama za ki ga ya wani zame shi har ƙasa yana tafiya shi kaɗai akan titi yana wani tsalle-tsalle abinsa. Haba Hafsa, wallahi mutuncin ki ya zube saboda kwata-kwata wannan mutumin bai dace da ke ba, dan Allah ki rabu da shi. Haba, haba, ni gaskiya ban ji daɗi ba. Wannan wani irin mutum ne? Ki nemi mutane na kirki. Wannan da kin gan shi kin ga mutumin kirki ne? Haba Hafsa, gaskiya ki daina.
Gwara ma wata wainar. Kin ga dan Allah ruwa bari ki je ga miki. Kin ga mutunci ne haɗa ni da ke. To abin da zan ga miki, dan har za ki ƙara zuwa maganar gidan mu, ki ƙara zuwa nan. Kuma tashi ki bani.
Kin ga dan Allah ki yi haƙuri. In dai akan wannan zance ne ba zan sake miki wata magana akan sa ba. Kin ga tafiya ta Allah ya
Wallahi ni kin tsorata ni. Ca nake Umma ce wallahi saboda ta ban kayan wanki ban wanke ba. Ya aka yi naga kin yi saurin dawowa? Ina Amirar? Ko a makaranta kika baro ta?
Mashin ɗin da ya kai ni ne na ce ya jira ni in na shiga da ita ya dawo da ni. Shi za ta ga na dawo da wuri.
Kin gama yan guje-gujen naki? Ki rasa inda za ki kawo namiji sai gidana? Cikin ɗaki na? Ƙarya kike yi. Wannan baƙin cikin da kika ɗanɗana mun sai kin yi wanda ya fi na don ki ci in gaya miki.
Baraka! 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 Wayo, ki zo Umma ta yanka ni. Ta yanka ni.
Me?
Ah. Umma.
Na'am.
Lafiya?
Lafiya.
Lare, me yake damun Lare? Kin ga abin da take ba lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ta gamo da kowa ba. Ni na san me ke damun ta.
Salamu alaikum. Ye, Amira. Yawwa, yaya? Me ya faru?
San da zuwa.
Lafiya ne?
Ba komai.
San da dawo.
Yawwa.
San da zuwa.
Yawwa.
Ba komai. Mu je.
Yaya zo?
Mu je.
Eh?
Je mu je. Ya hanya?
Wai me ke faruwa ne?
Ba komai. Ba komai.
To lafiya gaba, kawo min dan abin da zan sa a ciki na.
To san da zuwa.
Yaya ne? Yaya ana zuwa makaranta ne ko? Eh? To, yayi kyau. Yayi kyau.
Ke Hafsat? Hafsat! Me haka? Cikinki? Ba ki da lafiya? Amma ba ki ga tun yaushe fara? Tashi, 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 tashi mu je asibiti. Sannu. Tashi mana. Tashi mu je asibiti. Wala kisan kai zan yi. Wallahi dan Allah ka saki.
Dakata, dakata,
Ka bari na ce ma dan manzan Allah ka bari.
Eh, na ji, na bari dan manzan Allah, sakan min dan manzan Allah.
Dan manzan Allah ka bari. Dan Allah ka bari.
Kaga.
Ni fa ba mai mun haka ban ba kai ba.
To ai ni ma dan Dan na san ni din ne.
Dan Allah ka bari in cika burina. Ka san ina zan je?
Ko ma ina za ka je?
Wallahi har nan zan je. Dan Allah ka bari in je in samu yaron nan dan manzan Allah.
Saki wannan ɗin tukunna. Dakata tukunna, sai in raka ka ma. Ko ma waye sai in raka ka. Me yake faruwa? Ina za ka da wannan makamin?
Wala sai na kashe yaron nan niga wallahi yau.
Kamar ya
Wallahi yau sai na kashe wannan yaron niga.
Me ya faru?
Allah sai na kashe shi.
Garin ya?
An wata yau ciki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ka tsaya ka saurare ni sosai.
Dan Allah ka bani da Allah. Haba da Allah. Me yasa kake ma haka da Allah ka
Dakata mana, ka dakata ka ji abin da zan gaya ma mana. Ka sani ko ya fi kisan da za ka yi amfani?
Ai kurin ka bar ni in aiwatar da wannan aikin kawai.
Maganar da zan gaya ma zai ta iya yiwuwa ta fi kisan da za ka yi amfani.
Wace magana za ka yi?
Ta yadda za a nemi mafita. Kar ka manta cewa aya ce ta Allah. Duk muminin da ya kashe ɗan uwansa mumini da gaske zai dawwama ne a wuta khalidina fiha abada. Kuma kar ka manta cewa yanzu ka ɗauki makami ka je ka kashe shi, shari'a fa ba za ta barka ba. Abin da ake gudu kuma sai ya zo ya faru. A'a, me yasa kai kisan? An yi wa kanwarka ciki ka yi kisa, kaga duniya ta san me ake ciki. Saboda kaga wannan ba za mu ɗau doka a hannunmu ba. In ba za ka iya tunawa, na sha fama da kai a baya, ina nusashe ka cewa a kula da rayuwa, saboda rayuwar nan ba ta da tabbas. Za ka yi aure, za ka yayyafa, in ba ka yayyafa ba kana da ƙanne.
Ka gane ko abokina, na gane. Na gane wannan abun da kake gaya mun laifina ne. Zahiri ka gaya mun. Na nuna ban yadda ba yanzu ka jin da nake jin zafi a cikin zuciyata. Kuma zahiri haka ne. Amma na fahimci ni ne wa kaina. Kuma na gane. Amma yanzu na tuba ga Allah. Amma Allah ya kiyaye. Allah ya tsare kuma haka din shine rufin asiri.
Yauwa, to kawai mu je mu zauna sai kuma a tunanin nemo mafita, saboda yanzu ba za a ce za a zubar da cikin ba, saboda shi kansa zubar da cikin illa ne, ga laifin aikatawar, ga laifin zubarwar, saboda zubarwar tamkar ka ɗauki takobin nan ce ita ma ka je ka kashe wanda kake cewa za ka je ka kashe. Saboda ka gani sai a bari a zuba wa Allah ikonsa, ba za a hana Allah ikonsa ba.
Haka ne wallahi.
Saboda haka wannan kar ka damu, sai mu tsaya mu zuba wa Allah ikonsa, shi kuma a same shi ajiyan da za a yi da shi yara. Saboda haka da Allah ka kwantar da hankalinka, duk wannan rayuwar ta zafi ba na son in ga kana kasancewa a cikinta.
Haka ne wannan abokina, na fahimta kawai. Wannan abu kawai ma ni na jawa kaina, kamar ni ne na yawa kaina.
Yauwa, yauwa, saboda haka kai ma ba kai ka yi wa kanka ba, Allah ya kaddara haka.
Haka ne gaskiya tunda halina ne wannan. Tunda halina ne wannan.
Saboda haka ka yi haƙuri ka zo mu koma gida yanzu, in mun zauna sai mu ƙarasa magana, sai a san yadda za a yi.
Assalamu alaikum.
Wai ke in Hajiya Rabi, wani tambaye ki mana. Don Allah don Annabi wai ke menene yake damun ki ne? Sai ki zo ki zauna ki kicin kicin ki dinga ɓata rai ki dinga wani shan ƙanshi kina wani wai ni yanzu dan Allah a matsayin ki na uwa a cikin gidan nan. Yaran nan a matsayin su na ƴaƴanki kuma mata ma ba kamata ta ce kina jin su a jiki ba sun zama kamar ƙawayenki.
Amma kullum ke daga kyara sai cin mutunci, sai cin fuska, sai batawa, sai menene, kullum ke dai ba za ki saka ma yara mara su fitsari ba, sai dai kawai ki ta faman takura musu. Haka ake yi? Tarbiyyar na fa a gurin ku take. Ku ne iyaye mata wanda za ku ba yara tarbiyya, ba mu ba ne. Amma ki ja yara a jiki, ba za ki ja su a jiki ba, kullum kike da ke ba za ki zauna ma inda suke ba, ba za ki jawo su zo inda kike ba, sai dai ki riƙa kakkauce musu. To yanzu kin zo nan kin zauna, me yake faruwa?
Alhaji, idan har kana jin magana ta, kana ƙaunata, kai wa Lare aure.
Lare? Ya za a yi wa Lare aure ba ma yayar ta Baraka ba? Me kuka fara kau da Baraka kafin a ce wa Lare aure, ko Lare ita kaɗai za a wa aure? To so yake ga me dalili?
To in dai haka ne, ka haɗa su dukansu biyu da Barakan da Lare ka yi musu aure.
Wai Rabi, me to shikenan, to me yake faruwa? Kishin ne ya dawo kan yaran kenan? Ba ki san zaman su a gidan a tattara su gaba ɗaya a tura su a kore su da cikin koko yaya? Fita zan yi in kawo musu mazan da ƙarfin tsaya musu aure koko ya za a yi?
Ba nan gizo ke saƙa.
To me dalili? Sai ki gaya min dalilin.
Ba nan gizo ke saƙa ba.
Ina yake saƙa? Ina ga ikon Allah. To Rabi, na fahimci wani abu. Yanda kika saba takurawa yaran nan, kike musu yadda kika ga dama, kike la'antar su ma in kika so a ranki. Ke ce bai kamata a ce a matsayin ki na uwa kin koya musu tarbiyya. Shine kike nema yanzu ma kenan sai kin dora min tsangwama, sai kin dora min takura, sai kin dora min wato rashin samun sukuni a cikin gidana. In kwashe yara kurin je in musu aure, to wa zan ba su? Rabi, gaskiya ni wannan maganar zan ki bata ma ki bata. Ni yanzu zan yi zuba ruwa a jikina in fita. Ni ban san dalilin da sa zaki zo ki kama irin wannan surutun ba. Na ce ki gaya min dalili kuma ki gaya min. Haka ake yi kawai a kwashe yara musu aure maza suka kawo? To, mahaifiyarku ta yi mun bayani akan wani al'amari da take so in yanke hukunci a kansa. Musamman akan kike Lare.
Abba, ni dai dan Allah.
Kai ma mutane shi.
Menene, me yake son ki ce? Me yake so ki magana, me zaki?
Abba, ka yi haƙuri dan Allah.
Ni ban gane ba. A. To shikenan. Abin da nake so in gaya muku. Na ba ku lokaci kankani dukkanin ku fito min da mazan da za ku aura. Kada kuma a sake ɗaukar min lokaci a tsaya ana wannan dogon maganar. Kun ji abin da na gaya muku?
Mai gida na ka ji tsoron Allah ka zan kula da haƙƙina, dan bai dace zama na auren suna kamar na bariki ba.
Tashi da Allah, tashi jiki. Ko me ke faruwa da yaran ne? Ke, kin ji abin da na gaya miki? Kin ji abin da na gaya miki ko? To sauran kuma ku bar ni in sake zuwa in sake saku a gaban na wannan magana.
Ku sai mu tafi. Tuniyar banza mu tuniyar wofi mara mutunci. Ni saki mai da iska? Kina hauka ne? Ashe ba ki da hankali? Mara mutunci kawai.
Wai me faru ne?
Kina tafiya sun musu mimi kamar tsohon munafuka.
Me ya faru ne? Me yake faruwa ne?
Banza munafukar wofi kawai.
Na ce wai me faru ne?
Dai maza ki bani guri.
Wai ni wai me yake faruwa ne a gidan nan?
Salamu alaikum, an ce Larai ta zo.
Ke, Yari, haba, wai me yake faruwa ne? Na ci kurun ba na abin da ke faruwa a cikin gidan, me yake faruwa ne? Tambaya ki nake. Ban isa in bayan da nake tambaya abin kenan a cikin gidana. Oh, to na ga alama ne ma yake bari ma ku ci a gidan nan, billahi lazi. Ku tashi, tashi shiga. Ku tashi, wallahi zai bata muku wallahi tallahi. Wala bari ma ku ci a cikin gidan nan ya ka har ga mu hauka. Ke, zo, zo mu ji. Billahi lazi ba wanda ya isa. Ya za ku ga bari ma ku ci a cikin gidan nan.
Baba, kawai ka ce min ka kasa kawai.
Ba wani na kasa. Kawai dai yarinyar nan, ka gane ko? She's a marriage material.
Kana nufin ta aure ce?
Ta aure ce. Yarinyar da tana suna tsakani da Allah.
Idan ka gwada wa yarinya irin wannan makircin da kaidu, ka ga bata faɗa ba na farko, na biyu, na uku. Baba, kawai lokaci yayi, time kawai ka aure ta.
Kawai dai ka san me? Kawai ruwa ne ya kare wa ɗan kada.
Mu akwai abin da muke sa a gaba mu kasa? Ai mu babu abin da muke sa a gaba mu ce za mu yi mu kasa, sai dai lokaci na Allah. Ka gane? Kawai ka yarda da cewa she is a marriage material. Kalar aure ce. Kawai shi ne. In kai ne, me za ka iya?
Ba. Na san da ni ne na kanta komai zai sai kawai na san ba wani abu
ba. Me za ka iya yi?
Wato a bisa la'akari da abin da yake faruwa a gidan nan, na kula cewa mahaifiyarku tana da ƙanshin gaskiya akan ƙorafin da take yi game da sha'anin auren ku. Amma ina so in sani, ke Larai, menene abin da yake faruwa ne?
Abba, ni na rasa me yasa anti take irin waɗannan abubuwan.
To abin da nake so da ku, daga wannan lokacin na ba ku wata 2, kowacen ku ta fito min da mijin za ta aura. Domin a gaskiyancen magana ruwa baya tsami banza. Ƙorafin da take yana tana da ƙanshin gaskiya. Ba na so ku sake bari ta zo min da wani sabon ƙorafi akan kasancewa ku cikin gidan da dangane da magana aure. Tashi ku tafi.
Hello, hello Kebi. Lafiya ƙalau. Kaga dama ina ta son ganin ka saboda wata matsalar da ta taso a gida. A'a, ka yi haƙuri. To shi kenan naji. Zan zo amma da daddare. A'a, ni ba zan daɗe ba saboda ni ma kaina sa ta hanya zan yi, ba zan bari a san na zo ba.
Za ki saci hanya ko? Ki je. To baki isa ba. Wannan wayar daga yau kin daina amfani da ita. Mara mutunci kawai. Ana raba ki da shi yanzu shine kika koma kike kiran shi za ki je? To daga yau kin daina ma fita a nan gidan. Wuce mu tafi, mara mutunci kawai. To ya fasa mara mutunci.
Ka gani dai yanzu a gidan an takura mana kai da miji.
Okay.
Kuma ka kai na ce ina so. Ina maka magana kana waya.
Okay, ina jin ki. I bayani, i bayani.
Dan Allah dan Annabi ka fito mu ganka.
Okay, i bayani, i bayani, i bayani.
Na nuna musu ni kai nake so.
Ke? An gaya miki na da lokacin aure ne yanzu? To bari ki ji gaya miki ki sai. Ba ni da lokacin aure. Ni ba ma a wannan ba ne ma dame ni.
Me kake nufi? Ka san abin da kake faɗa kuwa?
Da wane zan ji? Karatu na sa a gaba, ba aure ba. Kin gane ko? Ki zo kina kamo wata magana? To bari in gaya miki. Tun wuri ki je ki nemi wani ki yi magana aure da shi, amma ba ni ba.
Ka san me kake faɗa kuwa?
Na san abin da kake faɗa mana. Ba ni da niyyar yin aure. Kin gane? Ke bari in gaya miki. Ni yanzu ba ni da lokacin da zan tsaya yi soyayya da kowa, karatu na sa gaba, kin gane ko? Dama kawai mu zo nan dai saboda ba na so mu dinga tsaya a ƙofar gida da ana ganin mu, kin gane ko? Ni ba ni da lokacin da saboda kawai amma ni ba ni da lokaci.
Ya mace, ya mace, sai ya mace, ciwon ya mace, sai ya mace, sai ya mace, ya mace, ya mace, sai ya mace, sai ya mace, sai ya mace, ciwon ya mace, sai ya mace.
Ƙawata, ƙawata. Wallahi kin gani shaf shaf haka. Duk na bi na wani fita hayyaci na. Yanzu dai ke dai. Daman cingan ɗin biki na na kawo miki.
Wani ɗan kwashe kwashe ne kuma ya kwasa?
Na kawo miki cingan ɗin biki na don ki tabbatar ba wannan saurayin naki zan aura ba. Wallahi dan ma da sauri nake zan je in kai wa Amina da Zainab da Aisha. Sai an jima.
Mana ko gidan bakon ki ne? Ina jin ki.
Magana nake so za mu yi da kai, kuma magana mai muhimmanci ce.
Wa?
A gida ne mahaifinmu ya umarci kowacce daga cikin mu tafi da mijin da za ta aura. Kuma tuni na faɗa musu ba ni da wani saurayi bayan kai.
Larai. Ai ni ko zan yi aure ba zan aure ki ba. Ke da kika gama, sai da kika gama shan iskar duniya sannan ki ce mai aure? Ha ina.
Kebi.
Na'am. Ai ni da ɗauka kawai ki bar shi kawai mu ci gaba da gashi suya sai ranar sallah. A can a sanya za a yi.
To kin ji Baraka? Kawai ni na gaji da kwan gaba kwan baya. Abinda nake so tsakanina da ke shine mu fito mu yi maganar gaskiya da gaskiya.
Ai tun kwanakin baya baka zo da gaskiya ba ne. Wasu abubuwa ne ka shigo min da su kwata-kwata inda ni ban gane musu ba. Ka ga ai dole ne na ya ɓaci, ko ba gaskiya ba?
Wato abubuwan da suka faru a baya ina son ki ɗauke su sun wuce. Amma ba wani dalili ya sa na yi haka ba, illa ma'auni na ɗauka na gwada ki. Na jaraba ki ne, na tabbatar da cewa mace ce mai mutunci ke. Mace ce da ya kamata a aure ki a je a ajiye ki a gida.
Sani kenan. Ai tun farko laifinka ne. Kai ne ya kamata a ce ka kasa fahimta ta, ka kasa fahimtar wace ce ni. Shi yasa har kwanakin baya ka aikata wannan abu. Amma yanzu da ka riga ka gano babu matsala, shikenan.
To yanzu dai wannan maganar ta riga ta wuce. Akwai yiwuwar yin maganar aure tsakanina da ke?
Babu komai, saboda kaga gidanmu ma yanzu suna son in yi aure. Mu sun ce lallai lallai sai na turo musu wanda nake so. In kaga tunda har Allah ya sa ka buɗe haka a bakin ka ka faɗa, ka ga ba wani matsala. Insha Allah in naje yanzu zan gaya musu in ka ce zaka turo. Sai ka turo magabatan ka. Ko?
Ni ma na je zan gaya musu.
Ashe suna da daɗi, ashe suna da zafi. Ashe masoya za su ji daɗi inda so da yarda da amince.
Ashe zuciya na san mai santa ba wanda zai cuta ba.
Eh, a sanadi na so ne kuka ban yi dace da soyayya ba.
Ki zargi kanki ba laifina ne ba, baki nuna kamun kai ba.
Zama na so da daɗi in an yi dace da juna. Na yarda da kai ka yarda ni, muna zaman amana.
Da gaskiya da alkawari aka yin yarda da juna, sannan kuma daɗin daɗawa mun yi dace da juna.
Da na sani nake soyayya yau ita ce ta sani a rana.
Da farko inda kin yo nazari da juna ba mi dace ba.
Ashe masoya za su ji daɗi inda so da yarda da amince.
Ashe zuciya na san mai santa ba wanda zai cuta ba.
Murmushin kake ya tsumani, zuciya tana shauƙi.
Mene kike biɗa in baki, ki furta da bakinki.
Bashin kashi yake ruɗani, kalakani nake ɗauke.
Bani ne bakin wakanki, kin watsar da duk damarki.
Ka guje ni ka ci amana ta, abadan ba zan yafe ba.
Ki zargi kanki ba laifina ne ba, baki nuna kamun kai ba.
Eh, a sanadi na so ne kuka ban yi dace da soyayya ba.
Ashe zuciya na san mai santa ba wanda zai cuta ba.
Eh, a sanadi na so ne kuka ban yi dace da soyayya ba.
Ki zargi kanki ba laifina Baki nuna kamun kai ba.
Na yarda da kai kuma na amince da kai.
Na yarda da ke kuma na amince da ke.
Kuma na yi alkawari sai dai mutuwa ta raba ni da kai.
Ma na yi alkawari sai dai mutuwa ta raba ni da ke.
Ashe masoya za su ji daɗi inda so da yarda da amince.
Ashe zuciya na san mai santa ba wanda zai cuta ba.
Ban yi zato ba ba tsammani ka kai ni kuma ka baro ni.
Yadda na ganki haka zan barki, bani ba batun aurenki.
Abin da kai yi mun gaba za ka gani kai ma baka huta ba. A sanadi na so ne kuka ban yi dace da soyayya ba.
Ki zargi kanki ba laifi na ne ba, baki nuna kamun kai ba.
Ashe masoya za su ji daɗi inda so da yarda da amince.
Ashe zuciya na san mai santa ba wanda zai cuta ba.
Lafiya. Ya na kina ta sauri, ina zaki je ne?
Kai wallahi na ji daɗin haɗuwa da ke a nan ga miki. Dama na kawo miki katin bikina ne. Tun jiya ban zauna ba, rabon kati nake ta yi. Don Allah ga wannan naku ne. Ina Lare?
Tana ciki.
To don Allah ke da ita, don Allah kafa ba ku zo bikin nan ba, kun ga ku ne manyan ƙawaye na.
A ki damu,
Ki je don Allah ku buɗe ku karanta, akwai ranar wuni, akwai komai da walima da fati duk da za a yi, kuma ina so duka ku halarci wajen. Don Allah ku zo. Don Allah ki gaya ma mama, ki gaishe min da Lare na koma. Ki gaishe da mama.
Shin ka aure za ta yi? Lallai ba ni sai Allah. To, ikon Allah. Kana taka Allah yana tashi. Allah ya ba mu ma miji na gari.
To, Hajiya Rabi, alhamdulillah. Lokaci ya yi an saya an sa wa Baraka rana kuma za a kai ga ɗaurin aure. To gaba ɗayansu Allah ya musu albarka. Batun ita Larai, tunda ita bata samu miji ba, ko in ce bata fidda wanda ya kamata a ce shi ya aure ta ba. To wannan mai gadin na riga na gama yanke hukunci da shi zan haɗa su.
Haka ne, ai yayi daidai kawai, kar ma ka wani abun nan. Ai wannan haka din shine kawai daidai kenan.
To shikenan.
Ai ba wanda zai tambaye ka ko ya ja da kai. Abun yadda kai kawai shi ya dace kenan.
To shikenan. Gaba ɗaya za a haɗa ai.
Alhamdulillah, Allah ya sa muna da.
To yaya?
Sai ya mace, ciwon ya mace, sai ya mace, ciwon ya mace, sai ya mace.
Yaudara ce, kishi ne, baƙin hali ne, ko ko tsananin 'yar tafiyar ciyawa. Hana ruwa gudu ne ko ko ƙadangarwar bakin tulu ce. Kamfanin shirin fina-finan Hausa Saira Movies suka kawo muku wani shiri mai ƙwari da shi. Tafa da gabatar muku da Maryam Muhammad, sabuwar fitar bayyana cikin mata. Malika, Malika, Malika.
Sunana Malika.
Ƙarya kike yi bakar munafuka, makira algugu. Ramin kura sai 'ya'yanta.
Da sannu akuya ke shiga ramin kura ta cita da yaƙi. Amma ta ke ba komai bace face sauna, shashasha, sakarya da baki da ajin da zan haɗa jikina da ke.
Malika.
A cikin shirin Malika an gwabza hayyatar mai hayyata. Soyayya tsuntsuwa ce takan iya kaɗa fuka-fukanta sai ina, sai cikin kallon ku ku gane tukunyar da ta yi sha'awar shigewa. Malika, Malika,
Malika, Malika, Malika. Malika ki tausaya, Malika mai muka yi miki ne. Kin sa kukan zuciya, kin samu kukan idaniya.
Malika.
Ni murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya.
Alhaji, idan mafarki kake yi ka farka, don wallahi ba za ta sabu ba wankan kuturu da sabulu.
Hargagin damisa bai isa ya razana 'ya'yansa hanya ba.
Idan ya ga dama ya tsaya ruwansa, idan ya tafi duk ɗaya mamaci ya kare.
Malika, Malika. Birgimar hankaka, ku juyo ku gane salanta.
Sha sha sha.
Malika, shirin ya hautsi ne da husuma. Kuma ku gane mana gashi nan.
Ni kuturar uwa ce, zama da ni dole. Kabewar kanka bari bakin cikin mai taushe. Yarinya ana babbakan giwa wa zai je kaurin zomo. Ni na fi ƙarfin yin sai dai in yi da jatuminki.
A tashi ana mai da bayani, a tafa a farko, a yi shewa a tsakiya, a shiga turakar ƙauna a ƙarshensa. Malika, Malika.
Ke dakata, kin ji? Yi mun shiru. Na gaji da irin wa'annan baƙaƙen al'adun da ke nema ki tsira a cikin gidan nan. Kin gane? Ina Hafsa?
Gata.
Malika, Malika. Shiryawa Nazifi Asnani, jagoran shirin Usman Ma'azu, ba da umarnin shirin Aminu Sani. Malika, duka haka fa a cikinsa ne yake mai dama. Malika na nan fitowa.
Nigerians today, I want to talk. I want to yarn. I want to vibrate.
For justice to prevail, one has to be proved innocent. He was a hardworking student from a low-class family.
Wallahi da ban taimake ki ba.
She was arrogant and from a very influential family.
Kar ka yaudari kanka, don ni ban buƙaci taimako daga gare ka ba.
They strike a chord as he attempts helping her, but it turned out to be a disaster as he fell into a trap. And had no one to free him from the clutches of the law.
Damar banza na damar wofi. Ni ne ya kamata in yi nadama da na taimakawa azzaluma fitili irinki.
Wannan ai zalunci ne.
Ke! Kina da hankali kuwa?
Ga fili ga mai doki, mun yi nisa ba ma jinkira. Alkawar muka yi wa juna, rabuwa ba za mu iya ba.
Alhamdu na gode Allah, ga mijina na kishina.
Zancen ki a yau kika furta, wata rana kan da ki mance. Dan adam da akwai shi da alkawar, wata rana kuma ya mance. Tunatarwa ce nake miki, dan Allah kan da ki kauce.
Har ka sa na ji kunya, gashi har ban san kallon ka. Ba wani bayan ka mijina, zan so da ka bar yin shakka. Kar ka manta aljanna ta ina biyo ka tana kafarka. Mai zai sa in saba maka mijina, ba zan iya ba.
Yanzu ne zan yi amfani da duk abin da nake ci.
To bismillah, ai ga fili ga mai doki.
Saura su kuwa.
Sarah Movies presents the courtroom drama of the year, Ga Fili Ga Mai Doki. A couple of barristers married to each other, living happily, had to serve as the prosecuting and opposing lawyer, respectively. As barristers, she was confident and he was sure of himself. Now, who wins the battle in the courts?
Malam Lukman, ya kake kallon wanda ya cuci mace?
Ina kallon sa a matsayin mutum mara tausayi, mara imani.
Objection, mai girma mai shari'a.
Oh my God.
Ga Fili Ga Mai Doki.
Ina dalilin gafarta miki? Azzaluma ce ki. Ba ruwanki da damuwar kowa sai taki.
Duk yadda ka lissafa ni, haka nake.
An Ali Gumzak movie produced by Nazifi Asnanic, screenplay by Ibrahim Y. Birniwa, story and directed by the eloquent director Amin Sera. Ga Fili Ga Mai Doki.
Marketed and distributed by Rainbow Cities, number 1 Aliyu Akilu Road, Gusau, Zamfara.
Zama na so da daɗi in an yi dace da juna. Na yarda da kai, ka yarda da ni, muna zaman amana.
Da gaskiya da alkawari aka yin yarda da juna, sannan kuma da daɗawa mun yi dace da juna.
Da na sani nake soyayya yau ita ce ta sani a rana.
Da farko inda kin yo nazari da juna ba mi dace ba.
Ashe masoya za su ji daɗi inda so da yarda da amince.
Ashe zuciya na san mai santa ba wanda zai cuta ba.
Murmushin kake ya tsumani, zuciya tana shauƙi.
Mene kike biɗa in baki, ki furta da bakinki.
Bashin kashi yake ruɗani, kalakani nake ɗauke.
Bani ne bakin wakanki, kin watsar da duk damarki.
Ka guje ni ka ci amana ta, abadan ba zan yafe ba.
Ki zargi kanki ba laifina ne ba, baki nuna kamun kai ba.
Eh, a sanadi na so ne kuka ban ya dace da soyayya ba.
Ashe zuciya na san mai santa ba wanda zai cuta ba.